A Hamsto, wanda ya ɗauki nauyin sanya wannan tafsiri na malam a Gamji TV a kowace rana. Allah ya saka mashi da. Jiya mun ce za a sanya shi a ƙarfe 12 na rana, amma an samu musanyen canji. Insha Allah za a sanya shi ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10. Wannan lokacin kuma ya yi. Allah ya saka da alkhairi. Akwai ciyaman Aliyu Ɗanmadami Maradun, shugaban wata ma'aikata wadda take ba da ilimi bai ɗaya, wanda ya ɗauki nauyin sanya wannan karatu a kafafen watsa labarai NTA, wanda za a ci gaba da watsa wannan karatu na malam kamar da aka yi bayani. Muna addu'a kuma da godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ladar da ake bayarwa ga waɗanda suka yi aiki irin wannan, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayya a cikin aikin alkhairi. Da haka insha Allah yanzu ba da tsayawa ba, da yake lokaci ya riga yayi, malam zai ci gaba da gabatar da wannan tafsiri. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya aminta ya yadda mu kasance cikin bayansa waɗanda za su kasance a cikin irin wannan waje mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ladar da ake samu ga wanda ya zauna cikin masallaci ya yi mudarasar littafin Allah, Allah ya haɗa mu da wannan lada ɗin. Jiya mun fara wannan tafsiri a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, wanda aka fi san da cewa wato masallacin sola ko masallacin mai sola. A jiya 1 ga watan Ramadan, muna ranar Talata, a jiya 1 ga watan Ramadan aka fara wannan tafsiri. Gashi kuma yau Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana mun zo ranar Laraba, muna 2 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Madina, daga birnin Makka zuwa Madina 1442. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Jiya karatunmu mun fara ne da wannan sura wadda take sura ce daga cikin surorin mufassal, ko ita ce sura ta farko daga cikin surori wanda ake ce ma suwarul mufassal. Ita ce Suratul Hujurat, wanda mun yi bayanin cewa wasu malaman tafsiri ma suna ce mata Suratul Akhlaq, wato sura ta ɗabi'u na ƙwarai, sura da Allah subhanahu wata'ala ya saukar don ta koyar da mu wasu darussa masu girma, darussa masu muhimmancin gaske a rayuwarmu. Kuma a karatunmu na jiya mun faɗi dunkule abin da sura ke karantar da mu baki ɗaya. Yanzu sai muka shiga cikin tafsirinmu, tafsirin nan mai suna Tafsirul Qur'anil Karim, wanda sheikhin malami sananne mashhuri a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya ainihin wallafa, wanda mun fara bayanai waɗanda malam ya gabatar a aya ta farko a cikin ita wannan sura, sai kuma lokaci ya muna halinsa muka dakata a inda muka tsaya. Yanzu insha Allah ta'ala za mu tashi a inda muka tsaya, inda malam ke bayanin cewa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih. Daga cikin ababen da ake kira shiga gaban Allah da manzo shine aikata bid'a, inda malam ya bayanin cewa ai cewa wa akhbara bi anna kulla bid'atin dalala, cewa annabi ya ba da bayanin cewa kowace irin bid'a, kowace irin bid'a babu ta ƙwarai, babu abu kyama, kowace bid'a bata ce. Yace wa sadaqa alaihi salatu wassalam, Annabi mai tsira da amincin Allah ya yi gaskiya ga wannan zance da na cewa dukkan bid'a bata ce. Malai ce fa inna haqiqatal mubtadi', mu sani haƙiƙanin shi dan bid'a, annahu yastadriku ala Allah wa rasulihi mimma fat. Shi dan bid'a kamar yana cin Allah da manzo gyara ne, cewa ga wani abu da ku a kai Allah da manzon Allah ba ku gano shi ba, ni ne yanzu na gano shi kuma na gano shi a daidai. Mimma yadda'i annahu shar, domin ya kawo wani abu wanda ke cewa shari'a ne, wanda shi wanda ya shar'anta shari'a Allah da kuma shi manzon Allah da aka shar'anta ma ya zo da shi bai zo da wannan abun ba. Kenan shi ya gano wani sabon abu wanda Allah bai gano ba. Malace ka annahu yaqul, kamar shi mai bid'a yana cewa inna shari'ata lam takmul, ai shari'a ga da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani ya ce ya cika ta, to shi yana ganin Allah akwai gyara, ba ta cika ba, dan ga kaza wanda ya kamata a yi wanda baka ce a yi shi ba, ni na ga ya gace a yi shi. Ina ba ta mun fanci wannan bayani. Ya ce wa annahu kammalaha bima ata bihi min albid'a, shi wannan dan bid'a yana ganin ya zo da wani abu wanda zai cika addinin, wannan bid'a ta shi zai zo da ita, to da ita zai kammala addini. Malaci wa hadha mu'aridun tamaman liqawlihi ta'ala, wannan ya saba, ya ci karo gaba ɗaya, cin karo cikakke da cewar da Allah ya yi al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wannan aya ta sauka ne a hajjatul wada, hajjin bankwana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, hajjin sa na ƙarshe, wanda bayan sauka wannan aya ba ai watanni ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Allah ya ce al-yawma, wannan rana ta Arafa, a hilan Arafa Allah sauka da wannan aya. Ya ce al-yawma, wannan rana da kuke gani, akmaltu lakum dinakum. Allah ne ke faɗa fa, ya ce na cika maku addininku, sannan wa atmamtu alaikum ni'mati, ni'imomi na duk da ya kamata in cika muku na riga na cika muku su, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda addinin musulunci shine addini tabbatacce har tashin a kiyama gare ku. To wanda ya zo da wani abu sabo baccin al-yawma akmaltu lakum, kun ga yana nuna cewa ai akwai abin da ba cika din ba. Wannan yin bid'a to ya ci karo da al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wa in qala, in ko shi wanda ya zo da bid'a ya ce laisa kamalan fi dini, ni wannan abu da na zo da shi ba ina nuhin wato cikawa ce cikin addini ba. Qulna, malaka sai mu tambaye sa, sai mu ce masa idan huwa naqsun, to kenan kana so ka tawaye addinin ne? Li'anna Allah yaqul, domin Allah ya ce fa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal, babu wani abu bayan gaskiya sai bata. Da an ce babu gaskiya to mi abba ya gare ta bata. To in dai ka ce wannan abu ba cikawa ba ne ga addini, to menene? Kun ga tawaya ce. Fa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal fa anna tusrafun. Mala ce fal bid'a, musani ita bid'a kama annaha dalalatun fi nafsiha, ya ce kamar yadda ita dai bid'a bata ce a cikin kanta, cikin ƙashin kanta bata ce. Yace fa hiya fil haqiqa tatadammanu ta'na fi dinillah, sannan ta ƙunshi wani abu mai tsananin muni. Wani abu ne wannan abu? Shine ta ƙunshi suka ga addini, suka ga Allah, suka ga manzon Allah. Wa annahu naqis, kuma ita bid'a tana nuna cewa addini bai cika ba, tauyayye ne. Saboda ga wani abu da Allah bai gano ko manzon Allah bai gano ba, kai ka gano shi ka ƙara cikin addinin. Wa an hadha al-mubtadi'a kammalahu bimadda'a annahu min shari'ati Allah, sai shi wannan dan bid'a din ya ga wani abu ya zo da shi ya kammala addini, wanda ya kammala wannan abun sannan shari'a Allah ta cika. Malati fal mubtadi'un, mu sani duk yan bid'a kulluhum, ba ba da kowa ba, dukkan su taqaddamu bayna yaday Allah wa rasuli, sun shiga gaban Allah da manzo. Wannan kuma shine Allah ya hani, ya ce ya ku masu imani, la taqaddamu, la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasuli. Saboda duk wani yubalu bi hadha an-nahi, sannan kuma duk dan bid'a bai kula da wannan hani ba, hatta wa in hasuna qasduhum ko faj'alnahu haba'an manthura. Aikinka in tun da ka tashi goshinka ka yake har kan mutu, iyaka dai sallah kenan ko, in tun da ka tashi ba a san kai kullum baya ka kai saboda kyauta, duk an hagan ka zubawa ce, hannunka kullum cikin aljihu yake, da mutum ya haɗu kai zuba mai zakai har ƙarshen rayuwarka. In baka yi don Allah ba aikin banza ne, ba ruwan Allah da wannan bayawa, ba ruwan Allah da wannan ibada. Duk da Niyyar dan bid'a ta kyautatu, in dai wannan abin ba Allah ya zo da shi ba, ba manzon Allah ya zo da shi ba, to ai aikin banza. Mala ce fa inna fi'lahum dalala, domin aikin ko dan bid'a bata ne. Wa qad yuthabu ala husni qasdihi, ya ce ana iya bashi lada akan kyawun niyya da yayi, walakinahu yu'zaru ala su'i fi'li, sai dai zunubi na nan tattare zayyawa akan mugun aikin da yayi. Kun ga ladar da an ka bashi ba za ta mai amfani ba. Yace wali hadha yajibu ala kulli mubtadi, saboda wannan inji malam ya ce ya zama wajibi ga kowane dan bid'a, alima annahu ala bid'a, wanda ya san cewa abin da yake bid'a ne, an ya tuba minha, lalle ya gaggauta, yayi maza maza, yayi maza maza ya cire wannan virus ga jikinsa, ya cire wannan cuta ga jikinsa, ya nisanci bid'a. Wal bid'atu anwa'un kathira. Malati wa yarji'a ila Allah, ya koma zuwa ga Allah, wa yaltazima sunnatar rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya lazimci sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sunnatal khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, ya lazimci sunna ta khalifofi shiryayyu masu shiryawa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ce to yana so ya sanar da mu mu sani ita bid'a ba abu guda ba ne, bid'a kala kala ce, bid'a kala kala ce, kuma yana da muhimmancin gaske gare ka kai musulmi ka san bid'a, ka san kalolinta, kada ka fada cikin bid'a baka sani ba ta bar zama ayyuka. Bid'a virus ce a cikin ayyuka da ta shiga ta ruguza aikin baki ɗaya. To shine malam ya ce bid'un fil aqida, akwai bid'o'i a cikin aqida. Mun san abin da aqida ko shine tauhidi, ciki ne bid'a na iya shiga. Wa bid'un fil aqwal, maganganu da muke yi na yau da gobe, wanda aka ce wa inna alaikum lahafizin ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Duka zancen da za mu yi sai an rubuta mana, to bid'a na iya shiga cikin zance din. Wa bid'un fil af'al, akwai bid'o'i cikin ayyuka, ayyukan da mutum zai yi da gobe duka akwai bid'a cikin su, ko malam zai buga mana misali ga kowane daga cikin su. Yace amma al bid'u fil aqidati fa innaha taduru ala shay'ain. Bid'a a cikin aqida, abu na farko da ya fara aqida shine wanda malam mai akhdar yake cewa wa yajibu ala al mukallafi tashihu imani, ya zama dole ga mukallafi baligi ya inganta imaninsa. Ya za ka inganta imaninka? Shine ka san aqida. To a cikin aqida in baka yi wasa ba sai virus ya shiga. Menene virus? Shine bid'a. Yace to wannan virus da ake samu a cikin aqida ala shay'aini, abubuwa ne guda biyu. Bid'a a cikin aqida tana zagayen abu guda biyu. Na farko ce imma tamthil, na farko ko dai ayi tamthil, a misalta Allah da wani, wa imma ta'til, ko kuma ta'til, wato a zubar da a saki siffa Allah gaba ɗaya a yi kamar babu ita. Tamthil da ta'til wannan su ne abubuwa guda biyu da ke shiga a cikin tauhidi, su ne a virus ɗin da ke shiga cikin tauhidi. Malace fa tamthil, abin da ake ce ma tamthili, an yuthabbita lillah ta'ala sifat, ya tabbatar ma Allah madaukakin sarki siffofinsa. An ce Allah mai ji ne, ya da mai ji ne. Allah mai gani ne, ya da mai gani ne. Lakin ala wajhil mumathala. To nan bid'a ta shigo, nan shi a virus din. Ya da Allah na ji sai ce kamar irin jin suwa ne, Allah na gani kamar ganin wani, ya misalta Allah da alhali kuma laisa kamithlihi shay. Allah yana ji yana gani, ji ne ba irin jin kamar, gani ne ba irin ganin ka ba ne. Shi ɗaya ya san yadda yake ji, shi ɗaya ya san yadda ya gani, kuma laisa kamithlihi shay. Shikenan ka tambayi ya Allah ka ji ko ya Allah ka gani, to kai dan bid'a ne. Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, wani ya zo ya tambaye shi, ya ce Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa. Sai ya ce al-istiwa'u ma'lum, daidaito akan al'arshi kowa ya san abin da an daidaita. Wal kaifu majhul, ya ce kuma tambaya akan ya daidaita, wato ka ce ya Allah ya daidaita, to wannan abu ne wanda ba wanda ya san shi. Wasu'alu anhu bid'ah, ka tambaya Allah ya daidaita, to kai dan bid'a ne. Wal imanu bihi wajib, Iman da cewa Allah ya daidaita akan al'arshinsa wajibi ne. Wa alaina min Allah tasdiq, ya ce abin da an wajibi gare mu gasganta abin da Allah ya ce. Wani ya ce mai, ya kai Imam, ya Allah ya daidaita? Ya ce kai dan bid'a ne, kuma ka in koma ganin ka majalisa ta koyi tamman da shi. Imam Malik ibn Anas. Kun ga wannan ya nuna hadarin virus din bid'a a cikin aqida. Saboda ba za a ce Allah ya yake gani, ya yake kaza, ka yadda Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, ba tare da mumathala ba. Shine malam yake so ya gaya mana. Yace fa mathalan yuthbitu anna lillahi wajha, mutum ya tabbatar ma cewa Allah yana da huska, Allah yana da huska. Wa yaj'aluhu mumathilan li awjuhil makhluqin, amma Allah mutum ya siffanta sai huska ta Allah da irin huska abin da ya halitta, to wannan ya zama mumathil kenan. Aw anna lillahi yadan, ko mutum ya yarda cewa Allah yana da hannu, wa yaj'aluha mumathilatan li aydil makhluqin, ya sanya hannu na Allah irin hannun abin da ya halitta, ya zama mumathil. Wa halum majarra, malaci haka abubuwan ke ta tafiya. Kai dai ka yadda Allah ya ce yana da hannu, ko ka yadda yana da hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda wato rayuwa ta take ga hannunsa. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani, Allah hannayensa guda biyu buɗe suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa da hannu na yanda ya so. Ka yadda Allah yana hannuwa guda biyu. Annabi ya fassara hannuwan Allah ya ce guda biyu ne, kuma duk dama ne, bai da hannun hagu. Haka annabi ya faɗa. Amma ka zo ka yi kauɗi ka ce wai ni'ima ake nuhi, a ce bal ya dahu, ka ce ai ni'ima tahu, ni'ima Allah ni'ima biyu ɗaya gare. Ba Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ba? In za ku ƙirga ni'imomin Allah ba ku iya akance su. Amma saboda kauɗi na ɗan bid'a, a ce ya dahu, ka ce ni'imatahu, a ce tabarakallazi bi yadihi almulku, ka ce ai bi ni'matihi wa bi hikmatihi. In ji wa kai Allah sanin kai ne? Sai ka tsaya inda Allah ya tsaya. Allah ya fi ka sani. Qul a antum a'lamu amillah, shin kun fi Allah sanin kai ne? Tunda ya ce hannu, ka bar shi hannu, shi ya sanya da hannu ne yake, ka yadda dai yana da hannu, shikenan ka huta. Ina ba ta mun fahimta. To shine ya ce fa haula mubtadi'a, masu wannan tawilin su ‘yan bid'a ne bila shakkin, babu kowane kokonto. Wa bid'atuhum takdhibun liqawlihi ta'ala, wannan bid'a ta su kuma ƙaryatawa ne ga cewa da Allah yayi laisa kamithlihi shay, Allah babu abin da ya kama da shi. Da Allah ya ce babu abin da ya kama da shi, kuma sai ya tabbatar ma kansa wasu sifofi guda biyu, ya ce wa huwa sami'ul basir, babu abin da ya kama da Allah, amma wa Allah mai ji ne ko mai gani ne. Shikenan ka huta. Ka da Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Magana ya jinin ji irin nawa ne ko gani irin nawa ne bata taso ba. Allah yana ji yana gani, shi ya san yadda yake ji, shi ya san yadda yake gani. Jinsa ya hina kowa, ganinsa ya hina kowa. Wannan shine haƙiƙanin aqida ta ƙware, kuma shine haƙiƙanin tauhidi. Da kuma cewa da Allah yayi walam yakul lahu kufuwan ahad, dan bid'a ya saba mana aya. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Allah bai da kufi, babu wani wanda yayi daidai da Allah, shi kadai yake tilo, alfardu samad, shi kadai yake, ba wani wanda a daidai da shi. Da kuma cewa da Allah yayi hal ta'lamu lahu samiya, shin ka san wani mai suna irin na Allah? Duk wanda aka sa suna ya ka taba jin an ce ba wani Allah? Ka taba ji ko kafiran aljahiliyatul ula ka taba jin wani wanda ya toje suna ne Allah? Dan shi Allah shi kadai ne Allah. Shi yasa ya ce hal ta'lamu lahu samiya, ka ji takwara Allah? Yanzu ana iya samun wani Muhammad Awwal, gani Muhammad Awwal, sai in ce hadha sami, takwarana ne. Amma Allah bai da sami, shi kadai yake. To wannan shi ake ce tamthil, wanda shi a virus na farko da ke shiga cikin bid'a. Amma ta'til, virus na biyu wanda ke shiga cikin aqida, bid'a ta biyu shine ta'til. Me ake ce mata ta'til? Malam zai muna bayani yanzu. Yace fa huwa an yunkira ma wasafa Allah ta'ala bihi nafsa, mutun yayi musu, yayi inkarin abin da Allah siffanta kansa da shi. Fa in kana inkara jahdin wa takdhibin, malati in inkarin da mutum yayi na musu ne da ƙaryatawa, fa huwa kufrun, wannan haƙiƙa hita musulunci ne.
Allah ya ce yana ji yana gani, ka ce ka ina Allah aka ce yana ji, sai ka ce mutum. Allah aka ce yana gani, sai ka ce mutum. To shikenan, in mutum ya inkari yayi musu ya kareta, to shikenan ya ta musulunci. Saboda haka littafai da ke cewa basirun bila basarin akwai hadari, sami'un bila sam'in akwai hadari, babu kenan. Basirun mai gani ne ba gani, mai ji ne kuma ba ji, to ina shikenan an yi ta'atili. Wannan aqida tana da hadari, sai mun yi hattara. Idan mutum ya ƙaryata ya tabbatar da wannan ga itiqadi ne, wallahi ya hita musulunci. Don Allah ya ce yana ji, ka ce bai ji. Ya ce yana gani, ka ce duka ce basirun bila basarin, mai gani ne ba gani, sami'un bila sam'in, mai ji ne ba ji ba. Allah ya kare mu. Yace wa in kana inkara ta'wili, in ko inkarin da mutum yayi na tawili ne, fa huwa tahrifun, wato a juyar da abu, wa laysa bi kufrin, wannan bai zama kafirci ba. Idza kana al-lafzu yahtamilu, idan lafazin yana ɗauka haka nan din. Fa in kana la yahtamilu, in ya zan lafazin ba zai ɗauki wannan tawilin da mutum yayi ba, fala farqa bainahu wa bain inkari takdhib, babu bambanci tsakani ne da inkari na karyatawa wanda ke fitarwa a musulunci. Malam zai buga mana misali, ya ce fa mathalan, ga misali, idza qala insanun, idan mutum ya ce inna Allah subhanahu wa ta'ala qala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, bal yadahu mabsutatani, ya ce hannayensa guda biyu buɗaɗɗi ne, ba dunkulallu ba irin hannun 'yan tauri, hannu ne buɗaɗɗe mai kyauta. Hannun Allah buɗe yake kullum bayarwa ya kai, shi yasa ce yunfiqu kaifa yasha. To sai mutum ya zo ya ce wal muradu bil yadaini, ai abin da ake nufi da yadaini an ni'ma, ai ni'ima, ni'matud din wa ni'matud dunya, ai ni'ima ce ta addini da ni'imar duniya. Kun ga ya tawili, ya musaya abin da Allah ya ce, dan ya ma sa'a ma ayar kanta da Allah ya ce bal yadahu mabsutatani, can sai ce yunfiqu kaifa yasha. Ni'imar duniya ta addini ta yunfiqu kaifa yasha. Kun ga tun an ci karo. To idan mutum yayi wannan, yayi tawili wanda la yahtamilu ma'ana, ma'anar ba ta ɗauka haka. Aw ni'matud dunya wal akhirah, ko a ce ai yadahu ɗin nan ni'imar duniya ce da lahira ake nufi, zai baka duniya zai baka lahira. Fa hadha tahrifun, to wannan nabi shi ake ce mata tahrif, li'anna ni'mata laysat wahida, ya ce domin ni'ima ita ba abu ɗaya bace ai, wala alfun, ba ma dubu bace, wala milayin, kai ba ma miliyan bace. Ni'ima Allah ba ta da iyaka. Dan Allah ce wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. In za ku tsaya ku kama ƙirga ni'imomin da Allah ya muku, kukan ku ba sauran aljannu ba, ba mala'iku ba, kukan ku mutane, ba sauran dabbobi ba, ku tsaya ku ƙirga ni'imomin da Allah muku, wallahi ba ku iya iyakance su. Ni'ima ni'ima ga sunan. To bale a ce ai ya dawo a ce ni'ima ce ake nuhi. Wannan shi ake ce tawili, kuma wanda ke la yahtamil ma'ana, wanda ke fitar da mutum daga cikin musulunci. Duk sanan ka ɗauko tafsiri kaga an sa bal ya dawo an sa ni'imatahu, wallahi aje shi na yan bid'a ne, zai halaka ka ne. Yace falaysat ni'matu ithnatayn, ni'ma ba au biyu bace, wala bil jinsi, ba wani jinsi bace, wala bin nau'i ko nau'i, fa yakunu hadha tahrifan wa bid'a. To wannan shi ake ce mata tahrifi a cikin ta'til, virus na ta'til kenan, wa bid'a kuma bid'a ce. Li'annahu ala khilafi ma talaqahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, ya sa'a ma abunda annabi ya karbo kuma sahabbai ne suka karbo, wal a'immatul hudatu min ba'dihim, da jagorori shiryayyu bayan su. Kun ga bid'a ta shigo a cikin aqida ko? Wannan su ne misalai guda biyu da malam ya ba mu. Amma al bid'atu fil aqwal, to ya ake, kamar ka tambaye malam ka ce ya ake a samu bid'a kuma cikin maganganun da muke yi? Yace bid'a a cikin zantutuka, fa mithlu ulaika alladhina yabtadi'una tasbihatun aw tahlilatun aw takbiratun lam yarid biha sunnah, lam tarid biha sunnah. Yace irin waɗannan da ke zaunawa su ƙirgo wasu bid'o'i a ce ai za ka yi subhanallahi so miliyan kaza, subhanallahi so dubu kaza, bai ya kawo ma hadisi ingantacce wanda annabi ya ce ai haka nan. Ko a ce za ka yi hailala dubu kaza buƙata kaza ta biya, ko a ce za ka yi tsaye ka ɗage ƙafa guda ka yi hailala kaza buƙata za ta biya, ko a ce za ka yi zaune ka yi magana da kowa sai ka yi kaza so adadin kaza, da ka yi ana ce ma adadin kaza, to wallahi hattara, virus ne.
Duk malamin da kaji ya ce ma kai kaza adadin kaza, bai kama hadisi ba. Akwai adudda, tabbas ba mu musun adudda, akwai adudda wanda annabi ya faɗi a cikin hadisai, amma da kaji an ce dubu kaza, to wallahi ƙarya ce. Da kai an ce 30,000 da kaza ko adadin kaza, to wannan dan bid'a ne, ya tara da shi. Ya suna ƙago wasu adudda ma anzalallahu biha min sultan, ɗaya su halda mutane gaban zaga abin da Allah ya ce ai aqi ne. To bid'a kenan cikin zantuttuka. Aw takbiratun, ko a ce ga kabbarori za ka mai guda kaza, duka wanda ba sunna da ta zo da wannan. Aw yabtadi'una ad'iya lam tarid biha sunna, ko a kirgo wasu addu'o'i, kaji addu'o'in kai da ji to ka san shirme ne, ka ji kalmomi waɗanda kai baka taɓa jin su ba, da surkulle da saddabaru duk a tsaro a ce wai addu'a ce, wadan buƙata ka ta biya. Yace dukka wannan bid'o'i ne, walaysat min al-ad'i al-mubaha. Akwai addu'o'i wanda sunna ta zo da su, littafan sunna sun yi bayanin su. Amma da kaji malami ya kirgo na abu yana ya faɗafa ya ilu, ya jarma ya ilu, ya kafka ya ilu, to wallahi dan bid'a ne, kafiri ne wannan, kaka tai waje ne. Ya ba sunan Allah kuma na sunan, yana kiran sunan wani gunki, sunan wani rauhani, sunan wani la'ananne. To wannan bid'a ta shiga cikin aqwal kenan. Malati wa amma al-bid'u fil af'al, bid'u al-af'al, bid'o'i na ayyuka su kuma duk ana ga mana ne ya koyan wa dan mu sani kan mu fada. Alimtu sharra la li sharri lakin litawaqi, ina so in san sharri ba dan in sharri dan in kare kaina. Yace fa mithlu ulaika, fa mithlu alladhina yasbiquna inda dhikr, dan wannan ma zuwa suna tabi wurin zikiri, ana rawa a ce wai kuma ambaton Allah ne aka. Yace yan bid'a ne. Da haka mutum ya zo da gangana kidawa ko yana tabi ko yana rawa yana rangaji, wallahi dan bid'a ne. Annabi ya rawa ya rangaji ba, kuma bai ce wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Allah ce wa ma kana salatum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Babu da aikin Yahudu da Nasara cikin ɗaki in sun zo wurin ibada su kama taɓi da fito suna rawa. To duk wanda ka gaina haka ne ya irin su ne, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Biɗa ce ya kun yawa mai hattara. Aw yahuzzuna ru'usahum inda tilawa ta'abbudan, ko ga mutum na karatu yana taka yaran gaji, yana zuwa yana dawowa, yana zuwa yana dawowa, dan biɗa ne. Abinda ake so, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, masu imani in suna ambaton Allah na tsaza hagansu. Mutum na karatun Qur'ani za kamar gunki ne an kaji, kamar iccen gane, kamar fila ɗin gashi suna karatu saboda natsuwa. Amma daga mutum na rangaji yana kaza, dan biɗa ne. Yin wannan biɗa ce. Ana son ka samu natsuwa, zuciyarka ta natsu ta rauraya, sai daga idanu na hawaye. Amma ba a kana rangaji ba ka ce wai tilawa ce haka yi, ibada ce, wannan biɗa ce. Yace aw ma ashbaha zalika min anwa'i, yace kai suna nan da yawa, nan ma muna da ƙarancin su. In ka je wasu ƙasashe sai hankalinka ya tashi, kaga mutum ya shiga da kasan dan bori, kaga mutum ya shiga irin ta yan tauri, ya sa kaya ga gani kaga mahaukaci haƙiƙa, asalin mahaukaci fiyo mahaukaci da ka gani ka in ka gane ma an baka san sheka za kai dan haka mara hankali, wai kuma wai shi wani zakiru ne, wai yana rangaje, yana hauka, yana tuma, yana faɗuwa. Wasu ƙasashe mun je mun ga wannan, mutum na mulmula ga ƙasa, wai ambaton Allah ne ya kai. Wannan ya ci amana Allah, ya ci amana manzo, kuma Allah shi isan musu. Yace wa kadhalika alladhina yatamassahuna bil ka'ba, haka nan ma zuwa Ka'aba, duk wanda je maka yana gani a ta yaki da su, ba wanda ce sai ka shahi Ka'aba. Kaga mutum ana gogoriyo ana turin juna wai a shahi ɗakin Ka'aba, biɗa ne. Annabi bai haka nan ba. Abinda an ka ce a shawa Hajarul Aswad, shi annabi ya shafa, shi annabi ya sumbunta. Da Rukunul Yamani an ce a shafai, a sumbunci Hajarul Aswad, a shafi Rukunul Yamani. Annabi ya ce duk wanda ya shafi Rukunul Yamani, duk zunuban da a gare Allah ya wanke su, duk yawan su. Amma ba ce ka kama shawar ɗaki ba, kaga mutum ya zo ya laƙe ma bangon ɗaki ko ya laƙe ma ƙyalle ya kawo goshi kai ayi ayi ya take wasu, ya cutar da wasu, duka wannan biɗa ne a cikin ayyuka. Yace fi ghairil Hajar al-Aswad, in dai ba Hajar al-Aswad ba ne, wa Rukunul Yamani ko rukunin su ɗayan ka da a shafa. Wa kadhalika alladhina yatamassahuna bi hujrati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hujratu qabrihi sharif. Haka yaƙin da ake da yan biɗa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Saudiya Allah ya saka mata da alkhairi, tana iya kayyanta Da jami'an tsaro da komai za ga an tsare, amma ina, wannan bid'a sai ya kai shi dai sai ya shahi wannan bangon na kabarin Annabi. Yanzu ma an sa shamaki, ba za a kai kana matsowa za a tura dan bid'a, ja ka ba mutane wuri nan ba wurin bid'a ba ne. Wata ran mun zo muna ziyara, muna tare da wani dan bid'a, ya zo yana cewa ya Rasulullahi la tansabi ana wani min gari kaza, ya manzon Allah kakkamance da ni, ni wani ne da gari kaza. Sai an ka ce mai yalla ro ku ce wuce, sai ce ya manzon Allah ƙyale so daga makiyanka ne, ni masoyanka nake. Wallahi ni gaba na kai wannan. Ana cewa ya gaba ya gama abin da sunna ta zo da shi, yana ta wadi da Hausa, waɗanga makiyanka ne, ni masoyanka ne ya manzon Allah, ni dai ka taimake ni kai min kaza ya manzon Allah. Shirka ga hili malam, shirka ga hili. Abinda annabi ya yaƙi da shi shine yake ƙara tabbatawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kare mu. To duk wannan bid'o'i ne a cikin ayyuka. Yace wa kadhalika alladhina yatamassahuna bil minbar alladhi yuqalu innahu minbar an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjid an-nabawi. Minbari na nan wanda har yanzu limamai su shi suke hawa suna yin huɗuba bisa gare. Shine malaci minbarin nan da ake cewa minbarin annabi, in ya tabbata minbarin annabi ne, to kai haka mutum sai ya ce dai ya shafai, sai ya je ya shafai. Duk wannan bid'a ne. Kaga ana ta kokowa da mutane, wani kamar ai yaƙi fa, a ture shi ya koma baya, shi dai sai ya shafa, saboda wani dan bid'a dan uwa ne can ya turo shi ya ce kakka yadda baka shafe wurin nan ba. Ga inda adda muhimmanci, annabi ya ce ma baina baiti wa minbari riyadun min riyadil janna, tsakanin ɗaki na da minbari na, in ji annabi, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. In ka shiga nan ka ce wani ya ganka ce da ina ka ce da cikin aljanna ke, wala ba kai ƙarya ba. Wani ya kira ka wani kana yana ga annan cikin aljanna, wallahi ba kai ƙarya ba. Wannan da'ira tsakanin nan ko to dausayi ne cikin dausayin aljanna. Idan mutum ya je Madina zai ga haramin Madina gaba ɗaya jan kafin nan ɗaya da gidan kafet. To ga inda an ka ce ka zo ka yi sallah raka'a biyu, ka roƙi Allah duk abin da Allah ya hore ka roƙa na gafara da rahama da arzikin duniya da na lahira. Amma hukuma kana ta raɓe-raɓe. Ga abin da annabi ya ce la tuturuni kama atratin nasara ibn Maryam, kada ku wuce iyaka akan al'amari na kamar yadda nasara suka wuce wuri ga al'amarin Isa dan Maryam. Yace innama ana Abdullah, ya ce ni bawan Allah ne, ni ba Allah ba ne, ni bawan Allah ne. Kada ku wuce wuri, ku bani yadda Allah ya bani. Ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, ni ba Allah ba ne, inji annabi. Kakkoi ma abin da kuke ma Allah. To amma sai ka ce ka annabi mu sai mun yi, shikenan kuma sai ka samu lada. Ai ba zai yi ba. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Indai haka na son annabi to ka tsaya ga inda ya aje ka. Allah ya samu dace. Yace wa kadhalika alladhina yatamassahuna bi judran maqbarati al-baqi' aw bi ghairi dhalik. Haka nan ma musamman yan shi'a la'ananun Allah, yan shi'a la'ananun Allah, in ka je baki a za ga da kaga wanda annan sun rabe suna ta kuka ga makabarta ga bango, an hana su shiga, sun laɓe ga makabarta suna ta kuka, to yan shi'a ne, maƙiya Allah ne, maƙiya manzon Allah ne, maƙiya sahabban manzon Allah ne. An hana su suna nan sun rabe suna kuka, suke zuwa suna ta shafa bango wani makabarta. Da kaga mutum ga bango yana ta kuka, to dan shi'a ne, suke da wannan aƙida. To duka wannan bid'a ce a cikin ayyuka ya uwa. Allah ya kare mu. Kada Allah ya kai ka can ga wasu Laraba ga jajajen mutanen mu an jarabce su da jan fata, da sun ga ja mutum bai da karatu sai ce to ai ni jajjayen gani ga suna yi, shi yasa ne yi. To jajjayen nan mahi yawa, Allahul musta'an, sai a kiyaye. Malati wal bid'u kathira, bid'o'i suna da yawa. Al-aqdiyya wal qawliyya wal fi'liyya, akwai na aqida, akwai na zantuttuka, akwai na aiki. Wa kulluha min at-taqaddum bayna yaday Allah wa rasuli, kuma dukkan su shiga gaban Allah ne da manzo. Wa kulluha ma'siyatun lillahi wa rasuli, dukkan bid'o'i sabo ne ga Allah da manzo. Fa inna Allah yaqul, domin Allah yana cewa la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasuli, kada ku yadda, kada ku kuskura ku shiga gaban Allah da manzo. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allah samiyun alim, Allah mai ji ne kuma mai gani ne, Allah mai ji ne masani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Wa nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi mai tsira amincin Allah ya ce iyyakum wa muhdathatil umur, na hane ku ko alama kada ku kage al'amurra a cikin addini. Wa min al bid'a, ma ya ce daga cikin bid'o'i ma yusna'u fi Rajab, Abinda ake yi a watan Rajab, yan bid'a na baje koli, suna baje koli, suna sakata, suna walawa a cikin wani wata, a cikin watan Rajab. Dukkan hadisan da aka ruwaito akan wata falla a cikin watan Rajab hadisan ƙarya ne. Babu wani hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna wata fadla akan watan Rajab. Kowane hadisi aka faɗa akan fallar Rajab, in ka bi shi, ka bi isnadi, za ka gano daga makaryaci ya hito. Akwai wata sallah da suke a cikin watan Rajab, ana ce mata salatul raghaib. Wannan sallah ɗin ana yanta ne Juma'a farko a watan Rajab. Wannan sallah za ga ana yanta sallah ce raka'a 1000, raka'a 1000 ake bauta ma Allah da ita. Wallahi bid'a ce, yan uwa. Kada ka da an shi kuɗinka a ce za a yi ma sallar raga'ib. Sallar cin amana ce, za a shi ma dukiya a cika ji. Bid'a ce salatul raga'ib, ba ta da asali, bid'a ce, yan uwa. Yace to wannan bid'a ce, la taziduhu min Allah illa bu'da. Masu yi wannan sallar raka'a 1000 ba abin da take ƙara masu sai nisa ga Allah subhanahu wataala. Li'anna kullu man taqarraba ila Allah bima lam yashra fa innahu mubtadi'un zalim. Duk wanda ya nemi kusanci ga Allah ga abin da Allah bai shar'anta shi ba, to wannan dan bid'a ne kuma azzalimi ne. La yaqbalu Allahu minhu ta'abbudu, Allah bai karɓar bautar shi. Lima thabata fi sahihaini wa ghairihima, saboda abin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim da waninsu, anin nabi an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah shi kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki kowane iri ne cikin addini wanda ba mu mun ka ci aishi ba, fa huwa mardudun, wannan aikin raddun alai, an mai masa abunsa. Wa min at-taqaddumi bayna yaday Allah wa rasulih, malam ya ce daga cikin shiga gaban Allah da manzo, an yaqula al-insanu qawlan, mutun ya faɗi wata magana, wannan magana da mutum zai faɗa, yahkumu bihi bayna ibadillah, mutum ya yi hukunci da wannan magana tsakanin bayan Allah, aw fi ibadillah, ko cikin bayan Allah, wa laysa min shari'atillah, ba shari'a Allah bace. Nan da masu shari'a ake, akwai hadari. Ka zauna ka riƙa biro ka yi hukunci tsakanin musulmi da musulmi ga abin da ba Allah ya ce ba, akwai haɗari babba. Saboda alƙalai sai an yi hattara, kuma alƙalai na kowane ɓangare. In dai kai musulmi ne ko ka iman da Allah da manzo ko kuma za ka yi ma shari'a musulmi ne kai ko ba musulmi ba ne, yi mai hukunci da shari'a Allah, dan ita Allah ya ce, ita Allah ya ce, kuma kai ka iman da wani matsayinka na musulmi. To yana daga cikin bid'o'i wanda ka halakar da mutane. Yace mithlu an yaqula hadha haram aw hadha halal aw hadha wajib aw hadha mustahab bidun dalil. Mutum ya ce wannan ai haram ne ko halal ne ko wajibi ne ko mustahabi ne, amma bai da dalili. Kawai ya halatta, ya haramta, ya yi hukunci akan wani kaza da ame, kuma ba tare da dalili daga Alqur'ani ko hadisi ba. Fa inna hadha min at-taqaddumi bayna yaday Allahi wa rasuli, wannan duka shiga gaban Allah da manzo ne. Wa ala man qala qawlan wa tabayyana lahu annahu akhta fi an yarja ila al-haqq hatta walau sha'a al-qawl bayna an-nas. Yace abin da an magani ga duk wanda ya faɗi wata magana da baya kila yayi ta akan kuskure, sai ya gano maganan nan ta saba ma Allah da manzo, duk da ko ta yaɗu, kada ka ce kai ka in kunya, yanzu duk girma na zai zube in ce ni ne hawa yanke hukuncin kaza, kuma yanzu in dawo in ce ba haka nan ba ne, to ana girma na ya faɗi. Girman ko zai faɗi can gaban Allah da manzo. Tun nan duniya kai shikenan, sai wannan abu ma zai ƙara ma ɗaukaka. Akwai wata qadiya da daɗewa muna yara, akwai babban malami ya yi hukunci akan wani abu, sai manya manya attajirai suka same suka ce yanzu malam kaza kaza, sai ce to ai shikenan, tun da kaza ne ku bari, ai akwai wani kauli wanda zai gyara abu. Ya ce ku bari ai kaza kawai shikenan. Kai wani abu ne, taron zanen suna ne, taro da aka yi a zana suna. Shi malamin ya fatawa akan cewa lalle wannan bai da asali, annabi ga wanda ya kai bai taɓa tara jama'a cikin masallaci ba ko cikin gida ne an ka raɗa suna. Sai manyan attajirai suka ce to muka malam duk can da an kai kaza kaza kuma kaya ta zuwa, sai ga su ka taimaka mai suka kaza kuma sun damu. Sai ce to ai akwai wani bayani wanda za a yi a wannan, ku bari shikenan. Sai sake zuwa ya walwala maganar, ya ce lalle akwai maganganu wasu sun tayi akan cewa lalle bai da asali saboda kaza kaza kaza, amma kuma ya addu'a ce za a yi. Ya ce kamar ni yanzu iri na irin alhaji ne a ce za a taro gida ne a ce ban tayi ba, ai bai yiwa.
Sai ya gyara abin da ya suka ji daɗi. Sai wata ran ya zo wurin malamin mu, sai malam ya ɗauko mai littafai zai yawa, mu muna ƙanana gaban mu aka yi. Ɗauko littafai ya ce akan makalla dibanin shahi na kaza, ya buɗo mai, ya karanta, ya karanta, ya ce mai karanta kuma na gashi Shehu Usmanu ya ce kaza, ya karanta, ya buɗo mai, sai ce shahaba duk waɗanda na san su wallahi kai a daidai, kuma maganar ta farko ta daidai, ya ce amma ka san bai yiwuwa su wani ya ce musu kaza. To wannan ita ce haɗari, shine babban haɗari. In ka gano ka ya kuskure ko ka ta akan to ka bayyana. A Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, so nawa ya ka wani abu ya dawo ya ce to na ya kuskure, na ya kuskure kaza da nace na gano kaza ne, da baka sai a gyara, Allah ya sa mu gane, sai ya wuce, ba an huta ba. Ai jalla man la yukhti, Allah kaɗai ne baya kuskure, sai annabi da amma asumi, ba wanda bai kuskure. Ka gano kuskuren ka shikenan, kaza da nace. Me yasa malamai da suke ake musu istidraki? Kaji malami ya kaza a ce ya taraju'i fi ma taraja anhu kaza, ya taraju'i akan matsalar kaza da ce akan kaza, yanzu ya gano na hadisi wanda can da bai gan shi ba, ya taraju'i akan abin da ce akai ne can da ba a huta ba. To amma yanzu sun yi karanci masu wanda mutum ya tara jama'a ya faɗi magana bai ya walwale ta, sai ya ɓata ya kuma ya ɓace ya ɓata. Allah ya kare mu. To duk yana cikin shiga cikin gaban Allah da manzo. Mala ce fa inna hadha min at-taqaddum bayna yaday Allah wa rasulihi wa ala man qala qawlan wa tabayyana anna lahu annahu akhta'a fi an yarji'a ila al-haqq hatta walau sha'a al-qawlu bayna an-nas wa intashara wa 'amila bihi man 'amila min an-nas, falwajibu alayhi an yarji'a wa an yu'lina ruju'ahu aidan kama a'lana mukhalafatahu allati qad yakunu ma'dhura fiha idha kanat sadiratan an ijtihad, falwajibu ar-ruju' ila al-haqq, fa in tamara al-insanu fi mukhalafati al-haqq faqad taqaddama bayna yaday Allah wa rasulihi. Bayan dai malam ke tai akan cewa dai in ka gano to ka dawo ka gyara, ko da ku kowa ya aiki da shi, duk wanda suka yi ko sun tafi wata duniya, in dai ka gyara ko ba su ba kai ka tsira, kuma Allah ba zai kama su ba don su ma sun yi akan aikin kuma kai ka gano shikenan, daga baya Allah zai ganar da su. In ma ba su gano suka mutu sun tsira, dan sun yi akan abin da kace kuma san kai ka dawo akan wannan ba. Mala ce wattaqullah, ce wanda Allah ya kuji tsoron Allah. Yace ta'mimun ba'da takhsis, ta'mimun ba'da takhsis, gamewa ne an kai bacci an keɓance. Li'anna taqadduma bayna yaday Allah wa rasuli mukhalifun littaqwa, domin shiga gaban Allah da manzo ya saba ma tsoron Allah. An ce kada ku shiga gaban Allah da manzo, sai kuma an ce ku yi tsoron Allah. Shi a gamewa cewa ku yi tsoron Allah an game bayan an khassase cewa kada ku shiga gaban Allah da manzo. Yace lakin nassa alaihi wa qaddamahu li ahammiyatihi, an gabatar da abin da ake bantacce kayan a kawo abin da ya game saboda muhimmanci ne. Kamar a ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullah wa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ku wanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, kada ku shiga gaban Allah da manzo. A fara gamewa sannan a keɓance. To sai an ka fara keɓancewa, an ka ce kada ku shiga gaban Allah da manzo, amma ku ji tsoron Allah. Shine ta'mimun ba'da takhsisun ba'da ta'mim. An banci wannan ko? Yace wattaqullah, abin da ake nufi da ma'ana wattaqullah ay ittakhidhu wiqayatan min azabillah, ku riƙi garkuwa, ku riƙi garkuwa daga azaba Allah. Wa hadha la yatahaqqaqu illa idha qama al-insanu bi fi'li al-awamir wa tarki an-nawahi. Ya za a yi mutum ya riƙi garkuwa daga azaba Allah? Wannan bai zai samu ba sai mutum ya tsayu da bin umarnin Allah da kuma hannuwa da hannun Allah. Duk wanda ya bi umarnin Allah, an ce Allah ya ce, annabi ya ce, ya bi Allah ya ce, annabi ya ce ka ayyaki, to ya ɗauki garkuwa daga azaba Allah. Shi ne ma'anar wattaqullah. Mana ya ce taqarruban ila Allah ta'ala, mutum yayi wannan dan neman kusanci zuwa ga Allah, wa mahabbatan li thawabi, don son lada Allah. Mutum ya bi Allah ne don ya samu kusanci ga Allah, ya bi Allah ne don ya samu lada mai girma wajen Allah. Wa tarkin nawahi khawfa min azabillah, mutum ya ki abin da Allah ya hana dan jin tsoron azaba Allah. Yace wa minan nas, akwai wani abu daga mutane, idza qila lahu ittaqillah, wanda ka ce mai wani kai tsoron Allah sai ya kame wulakanci, kana nan kenan shi ba mai tsoron Allah ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa minan nas wa minan nasi wa minan nasi, mina ne aya take cewa idza qila wattaqillaha Wa idza qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithm. Daga cikin mutane akwai wanda da an ce mishi ittaqillah akhadhathu al'izza, sai kawai girman kai haushi ya kai dai haka suka ce ji tsoron Allah. To wannan kuskure ne babba, hadari ne kuma babba. Shine mala ya ce wa minan nas man idza qila ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithm, sai girman ka ya shiga kuma da zunubi, dan girman ka zunubi ne. Wata sa'ada fi nafsi, sai ya kumbura. Wa azza fi nafsi, ya ji girman kai. Aw ghalla fil ithm, kai sai ya ƙara nutsewa ma cikin zunubi. Kai ka suka ce ji tsoron Allah, to an yi duk abin da za a yi, an daɗe ba a yi ba, an yi. Wallahi akwai su masu haka nan. Wantafakhat awdajo, mala ce sai jiyoji ne su kumbura, kaga sun jiyoji sun kumbura, shi yana ganin ya isa. Ba ma Allah wanda baka wace komi ba, tsawa ɗaya za a maka shikenan ka faɗi, shikenan ba mai iya ma komi kuma. Ina magana girman kai, ina magana tashin jiyoji. Sai ya ce a mithli yuqalu lahu ittaqillah, yanzu kamar ni za ta mai ji tsoron Allah, haka zai ce. Sai ma ce amma wa ma alima al-miskinu anna Allah khataba man huwa ashrafu minhu. Yace ba Allah miskini bai san wanda ya fi shi daraja an ce mai tsoron Allah ba, wanda ya fi kowa daraja a bayan ƙasa an ce mai tsoron Allah, kuma wanda ya fi kowa tsoron Allah ɗin an ce mai tsoron Allah. Wa huwa wa man huwa atqa ibadillah fa amarahu bittaqwa, ya fi kowa tsoron Allah kuma Allah ya ce mai tsoron Allah. Sai da Allah ya mace ya ayyuhan nabi, ran kaka aza da wani ake, ya ayyuhan nabiyyu bil ma'rifa, yace ya kai wannan annabi, ya kai wannan annabi, dan ya san da shi yake, an ce ittaqillah, kai tsoron Allah. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kada ka bi kafiran, kada ka bi munafikan Allah. Sai da an ka ce tsoron Allah, kada ya dai biye mu kafirai biyayya, kada ya dai mu munafikan Allah biyayya. Wani waje Allah ya ce wattaqillah, yace ka yi tsoron Allah, wa tukhfi fi nafsik, kana boyewa cikin ranka, mallahu mubdi, Allah abinda Allah ya bayyana da shi. Wa takhsha nas, kana tsoron mutane, wallahu ahqqu an takhsha. Da annabi ko ake ya ku jama'a, yace Allah shi fi cancanta ka tsorace shi, kai tsoron kowa, kaka ji kunyar kowa. To annabi an ka ce mai bale kai, saboda an ce ma mutum ma yace ma kai tsoron Allah masoyanka ne, wallahi wani kai tsoron Allah masoyanka ne. Annabi ma an ce mai tsoron Allah masoyi ne, ce mai tsoron Allah. Allah ya sa mu gani. Yace wa mina wa wani alladhi la yastahiqu an yu'mara bi taqwa Allah, in dai an ce ma annabi tsoron Allah, to wane ne bai cancanta a ce mai tsoron Allah ba? Fa kullu wahidin minna yastahiqu an yu'mara.